أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Fa'idar da kuka daɗe kuna jira, aka daɗe ana tambaya, a yau ga ta insha Allahu zan yi bayani a wannan tasha mai albarka. Ita ce fa'idar da za ka haɗa ka yi amfani da ita domin samun miƙewar gaba bayan ka yi inzali na farko. Ka samu ƙarfi bayan ka kawo gabanka ya sake tashi cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ya kwanta ko kuma ya daɗe a kwance ba tare da ya sake tashi ba. Wanda a Turanci ana kiran wannan lokaci recovery time ko kuma refractory time. Shine lokacin da mutum yake ɗauka gabansa ya sake tashi bayan ya yi kawo ruwan farko. Wanda masana suka yi bayani sosai akan abubuwan da suke jawo gaban mutum ba zai sake tashi ko kuma ba zai sake jin sha'awa da wuri bayan ya kawo ruwan farko ba. Aka yi bayani cewa wasu hakan yana faruwa sanadiyar matsala da suke da ita ɓangaren lafiya, wasu kuma suna da matsala ne ɓangaren mu'amalarsu, wasu kuma yanayin rayuwarsu ne da abincin da suke ci yakan jawo irin wannan damuwa. Amma insha Allah wasu ma dai suka ce kawai yanayin halittarsu ne a haka. Ina fata an fahimta, yanayin halittarsu ne a haka, ba rashin lafiya ba ne ba, ba wani abu ba ne. In suka kawo gabansu ba zai sake tashi ba sai bayan wani lokaci, duk abin da za a yi musu. To ko da kana cikin waɗannan, insha Allah wannan fa'idar ka yi amfani da ita za ka ga biyan buƙata kuma za ka samu abin da kake nema. Abubuwan da ake buƙata ga su kamar haka. Abu na farko, za a samo garin tafarnuwa, babban cokali za a samu guda 5. Za a samo garin habba, babban cokali guda 3. Za a samo garin citta, babban cokali guda 1. Za a samo garin shammar, babban cokali guda 2. Dukkansu a haɗe su a cikin zuma lita 2. A haɗe su a gauraya su ƙwarai, a tabbatar sun haɗe. Yanda ake amfani da shi, ana shan babban cokali guda 2 da safe bayan ka ci abinci, sannan a sha babban cokali da daddare awa 1 kafin a kusanci iyali. Haka za a yi har wannan haɗi da aka yi ya ƙare. Insha Allah za ka yi mamaki, domin wannan fa'ida za ta ƙara maka ƙarfi, za ta magance ma saurin kawo, kuma gabanka ko da ka kawo ruwan farko zai kasance a tsaye, ko da ya kwanta ƙanƙanin lokaci zai sake dawowa. Sha'awa ba za ta riƙa ɗauke maka baki ɗaya ba, bare a ce sai ka kai washe gari ko wasu ranaku kafin gabanka ya tashi. Za ka zama mai kuzari da daɗewa da kuma ƙarfin gaba muddin ka yi amfani da wannan fa'ida yadda aka yi bayaninta. Ina fata Allah ya sa mu dace, wanda kuma duk zai jarraba ta Allah ya sa ya dace. Sannan yan uwan da suke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar magani haɗaɗɗe akan kowace matsala da muke kawo bayaninta a wannan tasha, za su iya tuntuɓar mu ta nambar WhatsApp ko ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link na Telegram group, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group mai albarka. Sannan kar a manta riƙa turawa 'yan uwa da abokan arziki, domin akwai waɗanda suke fama da ire-iren waɗannan matsaloli. Tura musu zai sa in sun jarraba sun samu biyan buƙata, kai ma za ka samu ladan wannan sharing da kai. Saboda haka riƙa ƙoƙari ana tura 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum